Jama'a, salamu alaikum. Sunan Abdulaziz Adili Toro, ga tattun labaran duniya. Kuma za mu fara da Afghanistan, inda jami'an ɗaliban a lardin Herat da ke yammacin ƙasar suka ce masu laifi za su fuskanci hukunci bisa tsarin shari'a. Bari mu leƙa Sweden, inda fashewar wani abu mai ƙarfi a cikin wani gida a ranar Talata a Göteborg ta jikata mutane 20, uku daga cikinsu sun samu mummunan rauni, kuma hakan ya tilasta kwashe ɗaruruwan mutane, in ji hukumomi. A Burtaniya kuma an ci gaba da fama da dogayen layukan motoci a gidajen mai yayin da ake fama da matsalar ƙarancin man fetur a ƙasar. A Koriya ta Arewa kuma, gwamnatin Pyongyang ta harba makami mai linzami a gabar tekun gabascinta a yau Talata, a cewar sojin Koriya ta Kudu da ma'aikatar tsaron Japan. Da ƙarshe kuma sai na Amurka, inda shugaba Joe Biden ya yi allurar rigakafin cutar COVID-19, wato booster, kwanaki bayan gwamnatinsa ta amince da yin allurar rigakafin Pfizer na uku ga wasu mutane.